Kika yi min yau ba, har kika bata aka sassaka mata ƙasa ko? Saude ta ce, a'a, na saida ne fa, wani ne ya mare ni har da na faɗi, wai dan na ƙi bin sa ya samo canji. Inna Laure ta daka mata tsawa, ke gafara can munafuka tantiriya, idan ya ce ki bi shi ya samo canji to sai me? Amma kin san dai sha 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 ko yana iskanci da ai dai ba zai da ke ba ko, balle har ki yi ƙoƙarin masa ƙarya. To ni dai ba ni kuɗi na ki wuce. Saude ta warwaro kuɗin a bar ta miƙa mata, ta karɓa game da ƙirgawa, ta ga sun cika cas, ta ninke su ta soke a kai. Rabi'u ya dube ta, ɗauki ki je ki yo alwala ki sallah, kin ji ko? Inna Laure ta zaburo, ba za ta yi ba, maza ga kuɗi ki je ki so ice ki ɗaurau sanwarto, kai kuma ka tattara kayan talla ka wanke su gaba ɗaya. Idon Saude ya ciko da ƙwalla, ta faman yayana tana kallon yana ta ido cikin ido. Laure ta zaburo mata, to yar iska, ga makallon nasa ki zo ki amshi kuɗin. Ko ubanki ma bai isa ya hana ki yin to wannan ba, ballantana wani banza jaki can wai shi yayanki ko? Za ki zo ne ki karɓa ko kuwa sai na zo na yi miki dukan kawuka? Sai giya kawai. To, wannan kenan, na ɗan je hutu ne wanda ba za a rasa ba, sai a ɗan yi haƙuri. To, mu ɗan koma baya kaɗan. Ta ce, to yar iska, ga makallan naki ki zo ki amshi kuɗin, don ko ubanki shi bai isa ya hana ki tuwon nan ba, ballantana wani banza jaki can za ki zo ki karɓa ko kuwa. Zo nan shegiyar iska. A nan muka tsaya ko? To, Rabi'u ya tura ta alamar ta je ta karɓa. Laure ta maka mata rankwashi a kai, wanda ya sa ta tafasa wata uwar ƙara saboda azaba. Ta wurga mata kuɗin tana faɗin, munafuka. Na ga alamar wata rana sai kin nemi kifi gafar ki a gidan nan kin rasa. Dole sai na gyara miki zama. Ta haure ta da kafa, jaka ta shana. Za ki tashi ko sai na zo na casa ki, yar iska kawai. Lau yayyar banza kawai. Saude ta yunkura ta tashi game da ficewa tana kuka. Rabi'u ya raka ta da idanuwa yana tausayin kansa, rayuwarsa na bashi tausayi. A ganin shi babu yaran da suka taɓa samun kansu cikin halin kunci kamar yadda shi da kanwarsa ke ciki yanzu. Ya ce, ya Allah ga mu gare ka. Laure ta wurga masa murfin kwano. Ya zaburo game da dawowa hayyacinsa, ya yi gaba yana tattara kwanuka. Laure ta ce, da ka barta ta tafi. Da ka barta ta tafi ka zauna kake ta tunani, ai gara ka bi ta can ku yi ta yi tare. Kaga daga kaje can sai ku ta kwakule kwakulen ku ko dan iskan banza da wofi kawai. Maganar ta soki Rabi'u yayi saurin wucewa saboda yadda maganar ta daki zuciyarsa. Matuƙa ji yake kamar bata taɓa masa abin da ya ƙona masa zuciya irin na yau ɗin nan ba tun da yake a duniya. Saude ta dawo daga siyo icen ɗin, ta zauna ta hura wuta game da ɗauro ruwan to. A lokacin har ta fara sarewa da wahala a jikin murhu. Ta soma jinyar kafafuwanta, ta samu da ƙyar ta kammala tuwon da miyar kuka. A bakin murhun ta ci tata, ta miƙe ta yi alwala ta shige dan akurkin ɗakin su domin jero salloli da bata yi ba. Washe gari aka tashi da azumi, don haka Saude ta samu sauƙin wahalar sosai duk da aikace-aikacen gidan da ta yi ita da yayyanta. Bata da wata bata sha wata wahala ba, sai da azahar Inna Laure ta sa ta ɗauki markaɗen tiyau. Aka kai markaɗe aka markaɗo shi take son ta ɗauko shi a kai, ji take tamkar wuyanta zai iya karyewa saboda nauyin abun. Da ta kawo markaɗen nan ƙin sauƙe mata ta yi, ta barta da shi a kai. Saude ta sa kuka, don Allah ki yi haƙuri ki sauke min, in na kai zai iya karyewa wuya na. Laure da ke zaune tana kwandon zogale ta dube ta a hargitse. Kin fara ko? Wato na bar kwaɗon zogalen na zo na sauke miki ko saboda ina jin tsoron ki ko shegiya. Ta mai da kai ta ci gaba da kwaɗonta tana faɗin, ban kaɗaɗɗiyar yarinya masifaffiya. Ikilima da ke kwance gefenta ta ce, Laure, ba ni ruwa in sha. Karya azumin nan zan yi, ba zan iya kai azumin nan ba. Laure ta ce, a'a, ko aike kika sa ke, ko aike kika sa kanki. Tuntuni nake faɗin ki ajiye ki ajiye ki ajiye kin yi rabi, gobe sai ki rabi, kika ki, wai ke sai kin yi duka.
Ta miƙe game da ɗibo mata ruwan cikin randa mai sanyi ta kawo mata, ta miƙe ta sha iya shanta, ta yi wurgi da moɗar. Laure ta ce, "A a a, maimakon ki bani in mayar sai ki wurgi da ita." Ikilima ta yi tsaki ta janyo kwanon kwandon da ke gabanta ta soma ci. Laure ta ja ƙofa sannan ta miƙe ta ɗauko moɗar ta mayar, sai a lokacin ta nufi Saude da ta dafe wuyanta da take ji tamkar zai kare. Laure ta ce, "Shin zaki sauke ne koko? Don hancin uwarke, wato wuyanki ya ishe yanka ko?" Saude ta wuce ta nufi rijiya sannan ta ɗebo ruwa ta ce masa tas. Tana gamawa Rabi'u ya dawo daga markaɗen ƙosai, da alamar shi ma a gajiye yake. Laure ta dubi Saude, "Maza ki haɗa min wuta, ki haɗa min kaskon suya, ki haɗa min murfi biyu, murhu biyu, ɗayan murhun kuma ki ɗora ruwan koko." Ba yadda ta iya, haka ta ci gaba da har haɗa kayan. Ta haɗa wuta babu ko tausayawa. Laure ta soya ƙosai sannan ta sheƙe koko cikin bokiti. Ƙarfe 6 ta ce su ɗauka su kai makarantar Malam Hadi, ta san almajirai za su saya. Rabi'u ya ɗauki kokon, ita kuma Saude ta ɗora mata ƙosan. Laure ta ƙwala musu kira suka dawo, ta ce kuma ban yarda da dukar min ko ku ɗaukar min ko da ƙwaya ɗaya ne ba, kuma ban amince ku kashe min ko da sisin kobo ba. Ku je ku dawo, kayan buɗe bakin ku na nan zan ajiye muku. Suka amsa da to, sannan suka fice. Cikin ikon Allah kuwa suna zuwa ana kiran sallah. Alhaji Bashir wani tsohon mai kuɗi ne a cikin layin, ya zo zai shiga masallaci, ya tsaya wurin su, ya zaro 500 ya miƙa wa Rabi'u, ya ce ya ƙirga ƙosan da kokon ya ba da sadaka. Daɗi ya cika su, shi kuma ya shiga masallaci abinsa. Rabi'u ya ƙirga kayan gaba ɗaya na 450 ne. Ya yi ma almajiran wurin gaba ɗaya sadaka da koko da ƙosai. Ana gama sallar Alhajin ya fito, Rabi'u ya faɗa masa ko kayan na nawa ne, ya ce to su riƙe canjin. Sannan ya ce musu kullum su rinka yin sadaka da koko da ƙosan, zai rinka biya. Ya zaro wata 500 ɗin ya ba musu Rabi'u. Rabi'un ya amsa cikin ladabi, suka cika da murna da jin daɗi. Alhaji Bashir ɗin ya ce kuma ku dinga ɗiba kuna ce, kun ji ko? Suka amsa da to, sannan ya wuce abinsa. Su ma suka wuce. Rabi'u ya canza kuɗin, ya ɗauki canji yankan da suka rage ya ba Laure sauran kuɗinta. Daɗi ya cika ta, za a rinka sayan kayana kenan, kaga babu bandaro. Ba ruwa na babu kwanta kenan, shi kenan Allah da na huta da duka. Tana faɗa haka ta dubi yayanta. Saude, jiki maza, jiki maza ki ɗauko muku koko. Suka tsuguna a tsakiyar gidan tamkar almajirai suka sha, sannan Saude ta miƙe ta ɗauko musu sanwar ɗimame da ya rage tun na sahur. Suka ci suka ƙoshi, duk da kuwa miyar kukar ta yi tsami ta lalace, amma haka suka cinye tuwon tas. Gaskiya ne da Hausawa suke cewa babu ƙwara babu daɗi. Sun gama ci suka tafi sallar asham a masallaci, suna dawowa su duka suka kwanta a gaje kamar matattu. Ƙarfe 3 na dare Laure ta tashe su wai su tashi su sanya ruwan tuwo wanda za a saida na asuba. Saude ta sa kuka saboda bacci da gajiya da ke cinta. Laure ta haska ta da tocila, au kuka ma kika tsaya yi kenan? Ni ina jiran ki ke kin kina kuka, to wallahi zan ci ubanki. Kina ji na ko? To malam, zo ka gani, don Allah zo ka gani da idonka. Saude na zagi na. Malam Bala ya zaburo tamkar shayayye. Zagi kuma Laure, wani irin zagi da ba daɗin ji haka? Ya hankaɗe labulen ɗakin, ke ba magana ake miki ba ne, yar jakar ubancan. Shine zaki zauna kina ma mutane wani kuka? Idan uwarki ce ta dawo daga lahira ta sanya ki aikin, ai ba za ki ƙi ba ko shegiya. Fito nan in ji wanda kike zagi. Yar iska, ba mahaifiyarki bace ita? Saude ta hau rantse abinka da yarinta, kuma ta rikice sai faɗi take, wallahi baba ƙarya take, ban zage ta ba, na rantse da Allah ban zage ta ba. Malam ya ce shin zaki fito ko sai na shigo ɗakin? Rabi'u ce kai haƙuri don Allah baba, wallahi bata zage ta ba. Malam ya ce au, ƙarya ta mata kenan. Ta zaburo ta ɓoye bayan Rabi'u tana kuka, tana ba shi haƙuri, amma bai saurare ta ba, ya sa hannu ya fisgo ta daga bayan nasa, ya ja ta a ƙasa ƙi tamkar taburma, har waje ya janyo igiyar guga na gindin rijiya ya shiga laftar mata ita ta ko ina bugu yake, ba na hankali ba, ba inda baya duka, baya ko duban inda zai doka, sai ihu take tana roƙonsa dan Allah baba kai haƙuri. Rabi'u ya dukar da kansa ƙasa baya ko iya motsi, hawaye ne kawai masu zafi da ke diga diga daga idanuwansa. Sai da ya mata dukan bala'i ya farfasa mata jiki, sannan kuma ya tabbatar da ko motsi ba ta yi, sannan ya ƙyale ta. Har ya wuce ya dawo, ganin alamun kamar taso mai sa ya janyo ruwan cikin guga ya sheƙa mata, ta sauke nan nauyin numfashi ya ce sannan ki tashi maza ki ɗora tuwon sayarwa don lokacin sauri ya gabato.
Sai da ya mata dukan bala'i ya farfasa mata jiki, sannan kuma ya tabbatar da ko motsi ba ta yi, sannan ya ƙyale ta. Har ya wuce ya dawo, ganin alamun kamar ta suma ya sa ya janyo ruwan cikin guga ya sheƙa mata. Ta sauke nan nauyin numfashi ya ce, sannan ki tashi maza ki ɗora tuwon sayarwa don lokacin sauri ya gabato. To, Rabi'u ya miƙe ya rarrafa wajen ta game da jawo ta jikinsa yana sharar hawaye, bai san sadda wani irin kuka mai ban tausayi ya kubce masa ba. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya janye ta ya tafi hura wutan. Tuwon daman ya riga da ya iya tuwon, duk da ba sosai ba, don tun yana yaronsa Inna Laure ta koya masa. Tana sanya shi aiki kafin Saude ta samu ƙwari, amma abinka da namiji kamun nan har Saude ta girma daga baya ta zo ta fi shi iyawa, tun da shi dai namiji ne. Sai dai yau haka ya zage bakin ƙoƙarinsa ya yi tuwon da miya. Laure ta murmuɗa musu naira biyar biyar ta zuba. Ta zuba tuwon a bawo, miyar a bokiti game da basu fitila. Rabi'u ya ɗauki kwanon tuwon a kai, kana ya ɗauki na miyan a hannu, ya ce Saude ta koma ta kwanta, shi zai je ya sayar. Har bakin tasha ya je, duk da rashin kyan hanyar ya samu yar wuri ya zauna inda 'yan garuwa da direbobi da matasa ke zama. A can ya yi sahur ɗinsa daidai aka yi sallar asuba sannan ya dawo. Sai dai bai saida duka ba. Laure ta hau faɗa, tsohon munafuki, ai daman don mugunta ka ki tafiya da Sauden don ka je ka damin da shi ko? Inda kun tafi tare ganin ta ai zai sanya a saya. Ko da mutum bai da niyyar siya yana kallon ta sai ya saya. Tun da yana ganin mace ce, amma shine kai ka kwaso ka tafi kai kaɗai ko dan munafuka, shaidani kawai. Munafuki kawai. To zan gani duk uban da ya daure muku gindi a garin nan zan gan shi. Sai na gan shi yau ɗin nan zan gan shi. Dan sahur ɗin gobe da za a yi da ita za ka je, munafukin banza, munafukin wofi wanda ya gadon bakin hali. Insha Allah ƙarshen ku ba zai kyau ba. Yadda uwarku ta mace a wulakance kuma haka za ku bi ta ɗaya bayan ɗaya. Rabi'u ya ajiye mata bahon ya wuce, zuciyarsa na faman suya da tukuki mai ciwo. Wasu irin hawaye suka dinga zariya a saman kumatunsa. Yana isa ɗakin tun kafin ya zauna ta zaburo ta nufi ɗakin ta hankaɗe labule, sai ka fito munafukin Allah, sai ka fito, zo nan. Tashi ɗan iska, je ka jido mana ruwa. Ka tashi wannan ‘yar iska kuma ta zo ta fara aikin gida. Ita kuma ai wani wallahi kuka aje ba, ba ku isa ku kwanta ba, ku yi barci. Wato gashi bayi sun zauna ko? ‘Yan iska kawai. Shi kuma yi muku aikin gida ko? ‘Yan iska. Taso. Rabi'u ya goge hawayensa sannan ya tayar da ita. Zazzaɓi ne gaba ɗaya fal a jikinta, tausayinta ya kama shi, ya kama ta suka fito yana nashi aikin, yana nata. Har suka gama ba su suka zauna ba sai da rana ta haske gari gaba ɗaya. Sannan suka kwanta. Hakan nan ba don taso ba, sai dai don babu sauran ayyuka da za su yi mata ne. Amma da bata basu sun kwanta ɗin ba. Sun samu barci ya kai na awa 2 kafin masifaffiyar ta tashe su ta tura su markaɗe. Daga nan ba su sake samun zama ba har dare. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin kunci da takura har azumi ya kai 29. Kowa na sa ran sallah. Duk inda ka gifta ana ta yankan kaji, wasu na ta kai markaɗen abincin sallah. Inda su Rabi'u da Saude ke tsugune kan dakalin ɗakin su duk sun zuba wa Inna Laure ido, wacce ke zaune a bakin murhu saman kujera sai faman suyan naman shanu take. Ikilima yar baba sunanta da ake kiranta da shi kenan. Sai faman kaiwa da komowa take tana miƙa faranti ana tsomo mata. Suna tsugune har ta kammala suya ta zuba cikin babban langa ta juye man. Ta yi ɗaki ta bar Ikilima zaune waje tana yagar nama. Malam Bala yi sallama niki-niki da ledoji a hannunsa. Rabi'u ya tarbe shi da sannu da zuwa, ya miƙa hannu zai karɓa kayan da ke hannun nasa. Ya noke yana faɗin, a'a bar shi kawai, gyara min tabarma kawai, zan zauna a bakin ɗakina. Rabi'u ya kwasa da hanzari ya gyara masa tabarma ya zauna, sannan shi ma ya koma wurinsa kamar ɗazun. Inna Laure ta fito daga ɗaki tana faɗin, a'a malam, sannu da zuwa. Ya amsa, yawa Laure, sannu, ya gida? Ta ja ta zauna kusa da shi. Me kuma muka samu malam? Ya watsa haƙoran nan kamar an watsa wake miya. Kamin ya ce, kayanku ne na amso muku daga wajen tela, sannan na ƙara biyawa ta kasuwa na ƙaro haɗo muku sauran kayayyaki. Wasu kuɗi ne na sa na yi sa'a wallahi aka yi min biyan bashin su yanzun nan. Inna Laure ta ja leda tana faɗin, sannunka kuwa malam, bari mu gani. Ta janyo ledoji tana zazzagewa, a tamfa ce soso yar yayi aka ɗinka mata da ita da yar ɗiyarta biyu. Sai takalmi Don kowa kowa guda guda. Sai tsayi ta yi ta wuya, ta miƙo hannu, kowa da nashi, sai gele kowa da nashi. Daɗi ya cika Laure, aiko sai ta rangaɗa guda. A yi riri, wallahi tallahi malam ka biya ni, Allah ya ƙara buɗe kaji, Allah ya ƙara arziki. Shi kuwa sai ji yake kansa na ƙara fashewa, ji yake da akwai sauran kuɗi a jinsa da ya ƙara zazzage mata su saboda yadda ta koɗa shi. Laure ta ya fito, Ikilima da ke zaune tana cin namanta. Ikilima ta kwaso da sauri cikin ɗoki ta zauna tsakiyarsu tana daddaga kayan. Daɗi ya cika ta, ta miƙe tana kwarkwaɗawa tana tsallen murna. Saude da ke zaune ta ɗaga kai ta kalli yayyanta, idonta cike da hawaye. Yaya, ni ina nawa kayan? Rabiu ya kalle ta cike da tausayawa ya ce, ki haƙuri, ke ma an jima zan so miki naki, kin ji? Kai kawai ta ɗaga masa, hawayen da suka taru a idonta suka gangaro, ya sa hannu yana goge mata. Inna Laure ta miƙe ta tattara kayanta ta shiga ɗaki da su. Shi kuma malam ya ɗauki buta ya yi ban ɗaki. Rabiu ya dubi Saude, murya ƙasa ƙasa ya ce, bari in je in siyo miki naki, kin ji? Kai kawai ta ɗaga masa, ya miƙe ya shiga ɗakin nasu, ya buɗe kayan bayan ƙyaure, ya ciro kuɗin da yake tarawa, 'yan hamsin hamsin ɗin da Alhaji Bashir ya dinga bar musu ta cikin koko da ƙosai tun farkon azumi har zuwa yau. Ya fito ya fice abinsa, kai tsaye kasuwa ya wuce. Ya zaga sosai ya samo mata 'yan kanti, doguwar riga da wandonta ₦700, sannan ya siyo mata 'yar ƙaramar abayar nan mai haɗe da gire wadda ake malakabi da gemun shaiɗan lol, ya siyo mata wannan ₦250, sannan ya sai mata takalmin 500. Daman kuɗin 1,400 ya tara, kuma ko naira bai dawo da ita ba, dan sai da ma aka biyo shi bashin ₦50. Ya yi sa'a da ya dawo ba kowa tsakar gidan, don haka ya wuce ɗakin su kai tsaye. Saude na kwance ta yi rigingine tana kallon sama da ƙasa, kanta za ka san tana cikin damuwa. Ya zauna gefenta yana faɗin, tashi Saude, ga kayan nan na so miki. Ta tashi cikin ɗoki, ya zazzage mata kayan, ta daddaga ta gani. Ta gama gani ta faɗa jikinsa domin murna, shi ma ya rungume ta yana jin daɗi yadda ‘yar uwar tasa take jin daɗi. Yana jin wani sanyi da daɗi yana ratsa zuciyarsa, ganin farin cikin ƙanwar tasa ya fiye masa komai a duniya. Washe gari ita ce ta kasance ranar ƙaramar sallah, idan ka duba kuma ranar ta kama Juma'a. Sai haɗa haɗa ake, kowa yana cikin murna da annashuwa da farin ciki. Yara da manya kowa yana cikin sababbin kaya cikin tsafta da ƙamshi. Haka gidan Malam Bala, shi da matarsa da ‘yarsa suna cikin waɗanda suka raya wannan rana. Sun sha kwalliya cikin sabuwar sutura, amma banda Rabi'u da Saude, don tun da garin Allah ya waye suke ta faman ayyukan gida. Suna gama ayyukan kuma Saude ta hau kai abinci gidaje, yara sai tsokanar ta suke yi, kazama kazama. Yau abin ko kaɗan ma bai dame ta ba, saboda ita ma ta san yau za ta shiga babbar kaya kamar kowa. Ita ma za ta yi kwalliya da take ganin Ikilima na yi. Ta shafa jambaki ta yi kwalliya a fuska, tana gama rabon abinci ta zura guga a rijiya cikin rawar jiki don ita ma ta yi kwalliyar ta yi yawon sallah. ‘Yan matan unguwar tasu suka yi sallama da yawansu, don akalla za su kai 10, duk sun sha kwalliya, ji kake babu na biyunta. Saude ta amsa musu sallamar da suke ta rerawa. ‘Yar baba na nan? Suka tambaya. Saude ta ce tana nan a ɗaki. Suka wuce suka shiga, ita kuma ta ci gaba da jan ruwanta. Tana shirin wanka ne suka fito suna labarin zuwa masallaci. Daga nan su wuce yawon barka da sallah. Saude ta ce, don Allah Larai, ni ma ku tsaya na yi wanka mu wuce tare. Larai ta watsa mata wani kallo, tabɗi jan. Wa zai je yawo da ke ‘yar talla? Duk nan ma wace ce ƙawarki? Ta yi shiru tana kallon su. Salami ta ce, ai sunanki ta kira. Kin ga kenan ke ce ƙawarta. Larai ta yi saurin faɗar, Allah ya sauwaƙe. Sai dai ko ‘yar gidansu ta bi ba.